Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. A yau zan yi bayani a game da P2P KYC na Sidra. Kamar yadda muka sani, mun yi KYC na farko, sannan kuma akwai KYC na biyu da zai zo na P2P KYC, sannan kuma akwai liveness KYC. Wannan liveness KYC ɗin shine za a yi amfani da ɗaukan bidiyo na kai tsaye don a tabbatar da cewa mutum ne rayayye ne kuma shi ya yi mining ɗin Sidra. Sannan kuma wannan mutumin da yake yin KYC ɗin yana da alaƙa da ID card ɗin da ya sanya a KYC na farko. So wannan KYC ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Na san da cewa an yaɗa bayanai ƙwarai da yawa a game da KYC ɗin Sidra. An ji update sosai sosai, waɗansu sun ce an fara ko ba a fara ba, ko kuma wani su ce ai an fara, su za su fara yi, amma kada wani ya je ya ƙoƙarin yi gudun kar ya samu matsala a KYC ɗin shi. Idan sun gama za su turo bidiyo a game da yadda ake yi. To irin waɗannan information ɗin ba zan iya yi ma iyaka da jin su ba ko kuma wani abu. Amma idan har kana son bayanai na gaskiya kuma na zahiri, ba wai na baɗili ba, saboda menene zai sa ka ce ma an fara KYC ba ka nuna min ba? Ina aka turo ma? Ya kamata ka bayanin wuri da kuma yadda abu yake. So duka babu wa'innan bayanan, sai ya kasance an ce kada mutum ya zo ya yi gudun kada ya samu matsala, idan an yi bidiyo za a turo ma mutum. So a game da wannan KYC ɗin, zan zo in nuna update ɗin da aka fitar, wanda mutane ke cewa an fitar da update, sannan kuma da abubuwan da za su biyo gaba. Idan za ka yi wannan KYC ɗin, za ka zo sai ka shiga a nan KYC status. Bayan ka shigo a nan wurin, ni na yi nawa ya yi confirm. Abin da za ka yi na biyu shine sai ba wa'innan za ka yi amfani da shi ba, sai ka shiga option a nan sama. Bayan ka shiga KYC status, zai nuno ma ga option, sai ka shiga home. So bayan ya buɗo ma home ɗin, a nan wurin shine KYC guda biyu, a bayani a game da KYC ɗin da aka yi. Na farko ya kasance akwai an yi na OCR, wanda yake optical character recognition, sai na biyu wanda za a yi shine P2P KYC. Duk wanda ya ce an fitar da KYC, wannan ne update ɗin da ya gani. Har yanzu ba a fara process ɗin KYC ɗin ba. Wannan update ɗin shine mutane suka gani, ya kasance suna yaɗa bayanai a game da KYC. A nan wurin yanzu waɗannan daki-daki na KYC ɗin, daga wannan na OCR da na P2P zuwa na liveness wanda za a yi, dukkansu su ne a nan wurin. An yi ƙwara ɗaya, saura ƙwara biyu. Duk wanda ya kasance ya ce an fara, ya tura ma screenshot na yadda ake, ko da ya ce ma kar ka yi, ya kamata ya turo details akan abin da ya gani na update ɗin da yake badawa. So da yawa ana ruɗe mutane a game da wannan KYC ɗin, amma a zahirin gaskiya babu wani process da Sidra suka ba da na wannan KYC ɗin. Kuma mutane suna kan buɗe groups, ya kasance suna yaɗa bayanai, zai iya yiwuwa ya kasance gaskiya ne ko ba haka ba. Amma dai in dai an fitar da wani KYC a game da Sidra, za mu ba da update a game da shi, saboda mun san da cewa mutane suna buƙatar da shi. So idan kana so ka ga wannan update ɗin, za ka iya subscribing a wannan channel ɗin domin samun update da za su zo a gaba.